To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. A Amurka, yawan mutanen da suka kamu da corona a cikin kwana ɗaya kacal ya kai 40,000, wato fiye da kowace rana a lokutan baya. Muna ɗauke da rahoto na musamman game da faɗi tashin da Falasɗinawa ke yi wajen zuwa asibiti yayin da dangantaka tsakaninsu da Isra'ila ke ci gaba da taɓarɓarewa. Magoya bayan kulob ɗin Liverpool suna ta shagulgulan murnar lashe kofin Premier League na Ingila bayan sun kwashe shekara 30 suna jiran tsammani. Yawan masu kamuwa da corona a kowace rana a wasu jihohin Amurka na daɗa ƙaruwa. Jiya kusan mutane 40,000 ne suka kamu. Jihohin Texas da Florida da Arizona sun dakatar da shirye-shiryen ɗage kulle saboda ƙaruwar masu koronar da kuma yadda ake kwantar da su a asibiti. Mutane miliyan 2.400 ne aka tabbatar sun kamu da cuta a Amurka, kuma ta hallaka fiye da 122,000, wato fiye da kowace ƙasa a duniya. A wani ɓangaren, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce a karon farko a cikin watanni da dama yawan waɗanda suka kamu a Turai a cikin sati guda ya ƙaru. In ji hukumar, COVID-19 ɗin ta ƙara yaɗuwa a ƙasashe 30. A halin da ake ciki, gwamnatin Birtaniya ta ce watakila dole ta rihe wasu wurare na bakin teku bayan dubun dubata jama'a sun ziyarci gaɓar tekun Ingila ta gabas jiya Alhamis. Hukumar Lahiyar ta kuma ce ta tara kashi 1 bisa 10 ne kawai na kuɗaɗen da take buƙata don taimakawa ƙasashe matalauta a yaƙi da corona. Hakan na nufin har yanzu hukumar na buƙatar kusan dala biliyan 28. Ana son kuɗaɗen cikin gaggawa don yin gwaje-gwaje da magani da kuma neman rigakafi, sannan da tallafawa tsarin lahiya a ƙasashen matalauta. To bari kuma mu duba halin da ake ciki a Afirka. A yanzu masu fama da coronavirus a nahiyar ya kusan kai 350,000. Sannan mutanen da cutar ta hallaka sun zarta 9,000. Ƙasar da lamarin ya shafa ita ce Afirka ta Kudu, inda mutane kusan 120,000 suka kamu da ƙwayar cutar. To bari mu je yankin Gabas ta Tsakiya, inda rayukan ɗaruruwan Falasɗinawa marasa lafiya ke cikin haɗari saboda tsamin dangantaka tsakanin shugabanninsu da Isra'ila. A watan da ya gabata, shugaban Falasɗinawa ya ce gwamnatinsa ta dawo daga rakiyar yarjejeniyoyin zaman lafiyar da aka kulla a baya saboda shirye-shiryen Isra'ila na mamaye wasu yankuna a gabar yamma da kogin Jordan. Wannan shawara ta dakatar da haɗin kai kan batutuwa da dama da suka shahi tsaro da sauran harkokin yau da kullum, ciki har da neman izinin zuwa asibiti. Kabadariya Tijani Kalarawi da fasarar rahoton Yolannel.
Mira na fama da ciwo a koda yaushe. Kansa ta sa ta makance a ido ɗaya, kuma cutar dajin na bazuwa a jikinta. Tana buƙatar takardar izini daga Isra'ila domin barin Gaza zuwa ƙasashen waje inda za a yi mata tiyata ta musamman. To sai dai kuma ofishin Falasɗinu da ya kamata ya taimaka mata ya bar aiki. "Ɗiyata ce, ba wai dabba ba, yarinya ce," in ji mahaifiyarta Maryam. Ina hukumomin kare haƙƙin yara suke da hakkokin bil'adama? A bara lokacin da BBC ta ziyarci wannan asibitin kansa a wani asibitin Falasɗinawa da ke gabashin birnin Kudus, wurin cike yake makil. A yau duk kujerar da ba kowa a kanta alama ce da ke nuna cewa akwai wani da bai iya zuwa wurin ba. Duk wanda zai zo neman magani daga gabar yammacin kogin Jordan ko Gaza, dole sai Isra'ila ta ba shi izini, ta kuma tabbatar cewa ba shi da haɗari. Mazauna Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas su ne suka fi fuskantar sharuɗa masu tsauri, kuma asibitoci a can suna ƙarancin kayan aiki da magunguna. Ɗaruruwan mutane sun rasa na yi saboda hukumar Falasɗinu ta katse hulɗa kuma ba ta biyan kuɗaɗe. To amma a wannan ɓangaren kula da ƙananan yaran akwai labari mai daɗin ji. Osama na fama da kansar jini. Dr. Salami da ma'aikatan wurin sun yi ta hoɓasa ba dare ba rana domin ganin mahaifiyarsa ta kawo shi wurin daga Gaza.
I spent 2 hours talking to many people to explain how is critical and life-saving for this child to go to the hospital.
Na kwashe sa'o'i 2 ina magana da mutane da yawa, ina bayyana musu muhimmancin ƙyale wannan yaron ya zo asibitin Augusta Victoria.
So it's not easy. And
Abin na da wahala. Idan da yaron bai samu takardun zuwa nan ba, to da ya mutu yana jira.
I can say that if this child didn't get this referral, he will die waiting for.
Likitoci sun ce akwai kyawawan fatan cewa Osama zai yi rai, amma a halin da ake ciki, sauran Falasɗinawa marasa lafiya irin su Mira ba su samu magani ba saboda siyasa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari mu kuma mu ga wasu labaran duniyar. Mutane shida da suka hada da ɗan sanda ɗaya sun jikkata yayin da aka daɓa musu wuƙa a birnin Glasgow na yankin Scotland. Ana gudanar da bincike don gano musabbabin aukuwar lamarin a wani otel inda marasa muhalli suka riƙa zama a lokacin kullen corona. Masu makoki sanye da fararen kaya sun taru yau a wani filin wasa inda aka yi jana'izar tsohon shugaban Burundi Pierre Nkurunziza makonni 2 bayan mutuwarsa haka nan kwatsam. An ɗauki tsauraran matakan tsaro yayin da ake raka gawarsa daga wani asibiti da ke tsakiyar birnin Karuzi. Ana dai raɗe raɗin cewa ya yi fama da corona ganin cewa tun farko matarsa ta kamu. 'Yan adawan Malawi na ikirarin samun nasara a zaɓen da aka sake yi na shugaban ƙasar. Har yanzu hukumar zaɓe bata bayyana sakamakon ƙuri'ar da aka kaɗa ran Talata ba. To amma kafar yaɗa labaran gwamnati ta ce madugun adawa Lazarus Chakwera shine kan gaba da kashi 59 cikin 100. Shugaba Peter Mutharika mai neman wa'adin mulki na biyu yana da kashi 38 cikin 100. Magoya bayan kulob ɗin Liverpool sun bazama kan tituna bayan da ya ɗauki kofin Premier League. Na 1990 rabar Liverpool ɗin da lashe irin wannan kofin. Masu goyon bayan kulob ɗin sun kwashe daren jiya suna murnar nasarar, suna ta waƙe-waƙe da kuma yin tartsatsin wuta. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Wannan ne lokacin da jiran shekara da shekaru ya zo ƙarshe ga magoya bayan Liverpool a falo-falo da lambunan gidaje a ko'ina cikin ƙasa. Murnar fanaretin kusan ƙarshen wasa da Chelsea ta samu, abin da ya tabbatar da nasararsa akan Manchester City, wanda kuma ke nufin ba tare da harba wani ƙwallo ba. Daga ƙarshe dai Liverpool sun kai bantansu na zama zakarin Turai da duniya, a halin yanzu kuma zakarin Ingila. An buƙaci magoya baya da su zauna a gida su kiyaye da tsarin baiwa juna tazara. To amma a cikin rabin sa'a guda na ƙarshen wasan a yammacin London, dubbai sun hallara a wajen filin wasan Liverpool a Anfield. Sun yi ta yin wasan wuta, amma 'yan sanda ba su yi wani yunkuri na tarwatsa taron jama'ar ba. Kuma rundunar 'yan sandan Merseyside ta ce galibin shagulgulan sun kasance babu wata hatsaniya, sannan kuma suka yaba mafi yawan magoya bayan da suka fahimci cewar yanzu dai ba lokacin a haɗu tare ba ne. Ga 'yan wasan kuwa, yayin da suke kallo a wajen otal ɗinsu, hanyar cin kofi ce wata ta daban cikin rahusa, kuma a karan farko da hakan ta faru a cikin watan Yuni. To amma su ma sun yi abin da suke buƙatar yi a daren ranar Laraba, inda suka lallasa Crystal Palace. Don haka doke Manchester City da aka yi a daren jiya na nufin Liverpool ta ɗauki kofi da rarar wasanni bakwai.
Tsawon makonni 13 aka kashe na rashin tabbas, to amma magoya bayanmu da yawa sun yi jiran shekara 30, kenan lokaci ne gajere idan aka kwatanta da jiran da suka yi ta yi. Don haka muna fatan za su ji daɗin daren, babu shakka za mu ji daɗinmu kuma mun cancanci haka.
Wannan ne kofin farko na Premier League da Liverpool ta ɗauka tun 1990, kuma tun daga nan sun kashe fiye da dala biliyan 1 da miliyan 800 a kan 'yan wasa, sannan sun ɗauki masu horarwa har guda bakwai daban-daban, haɗi da ƙara ɗauko Dalglish kafin daga ƙarshe su ɗauko Jurgen Klopp daga Jamus shekara 5 da ta wuce. Sannan a hankali kociyan yana gina wata sabuwar daula, zakarunsa a halin yanzu suna gaban Manchester City da maki 23, kuma da maki ɗaya kawai suka wuce Liverpool a bara.
Mun nuna cewar mun samu ƙwarin gwiwa daga takaici tare da koyo da kuma sake ƙoƙartawa a baɗi, kuma na tabbata yunwar nan muna kuma son ci gaba da samun nasara.
Irin yadda kuma Liverpool ta kankane wannan kakar wasa ta hanyar doke abokan hamayyata cikin sauƙi na nufin hakan kamar wani masomin sabon zamanin kaka gida ne a Anfield.
To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ne Ashitu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.